Kana addu'a ana maka bidiyo. Idan ka yi imani shugaba mutumin kirki ne, ka je kamar addu'a ba tare da shi shugaban ma ya san kamar ba. Amma tun da ka yi addu'a ka sa aka yi bidiyo, ka sa duniya ta gani, saboda abun ya kamar ya nuna ba dan Allah kai ba, kasuwanci kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ne bambancin ka da mawaka. Wannan addu'an naka ba ta da bambanci da waƙa wanda Ado Gwanja zai a biya, saboda kai ma kai addu'an ne dan a biya ka. Wannan kai gwanda ma mawaki, shi abun da yake bai danganta shi da addini ba, kai kuma abun da kake ka danganta shi da addini da sunan malami. Saboda haka wannan mutumin da ina ganin shi da mutunci da tun daga wannan abun na san wannan ba malamin Allah ba ne. Wannan ana karanta wa qala allazina tabau law anna lana karratan fatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Wannan ayan shine abubuwan da yake faruwa ga izalan Jos. Idan Sheikh Yahaya Jingir duk umarnin da ya bi su, na rantse da Allah ko akan bata ne sun bi. Akwai wani rigula na je dan Jos ne, ina mar magana abin da yake ga, ya ce in dai Jingir ya ce kaza ko abun ya saba Allah, wallahi tallahi sun yi. Kun ga shine wannan takalidanci kenan, at taqalid, suna bin malaman su akan bata. Kuma billahi allazi ranan gobe kiyama ya kun yi baran-baran da wayannan malaman. Ko akan sabon Allah kuna bin su malamin addini. Yanzu ku duba Jingir da ya fito yake maganar musulmi musulmi, yayi tallan musulmi musulmi take ta inda ban shayya ya Jingir abin da yake ba dan Allah yake ba, dan neman duniya ne, kuma ta bayyana. Ya fito yayi tallan musulmi musulmi ticket a zaɓe su. Ai ba shi kaɗai ba ne malamin da ya tallan musulmi musulmi ticket, amma duk sauran malamin billahi lazi sun yi nadama. Ga Sheikh Albani Gombe, Allah ya saka mara da alkhairi, ko kwanan sun da magana ya ce musulmi musulmi ticket yaudarar su aka yi, da su haka ne da ba su yi tallanta ba, saboda mai wahalhalun da mutane suke ci. Kuma yanzu ta bayyana wannan musulmi musulmi ticket dukkan su babu Allah a ransu. Amma shi Sheikh Jingir da yake ba dan Allah ya bayani dan abu neman abu duniya, har yanzu yana defending din musulmi musulmi ticket. Ko kwanan nan da kotu ta tabbatar da Tinubu, har ya zo yana cewa alhamdulillah, har yana cewa wai amur murna musulmi musulmi ticket ta haye. Ku duba fa irin wahalan da talaka yake ciki. Amma wannan duk ba damuwar Sheikh Yahaya Jingir ba ne, shi dai damuwar shi musulun musulun ticket ta haye, za a yi gwamnati shekara 4 da shi. Lokacin da Buhari yake mulki, kuka ta ba Buhari kariya daga farkon mulkin shi har ƙarshen mulkin shi. Lokacin da Sheikh Kabir Gombe wani magana ya ce gidan Buhari ko tayal babu, na kira wani sojan wanda suke gadi a gidan Buhari, ina kiran shi ya ce wallahi Sheikh Kabir Gombe ƙarya yake, ya ce ƙarya yake, ya ce gidan Buhari ko tayal babu. Sheikh Balalau har Buhari ya gama shekara 8 suna defending ɗin shi, suna ta bashi kariya. BBC har ta yi hira da Sheikh Balalau, na Sheikh Balalau yana cewa ai abubuwan da suke faruwa ba laifin gwamnati ba ne, saboda gwamnati tana iya ƙoƙarinta. Mu muke wajen rikicin nan shekara na 5 a wurin rikicin Boko Haram, bandi Zamfara, mu muka san me yake faruwa, mu muka san irin munafurcin da yake cikin wannan al'amarin. Amma wasu malamai suna can saboda kawai suna tare da shugabanni, suna ɗaure shugabannin gindi. To yanzu idan ana kashe talakawa, Sheikh Balalau ya ce ba laifin gwamnati ba ne, kaga wannan shugabannin ba za su ma gyara ba kenan. Dan inda ka nuna musu laifin su ne aka to ya za su gyara, amma ana kashe mutane ka ce wai suna iya ƙoƙarin su. Wani irin zalunci ne wannan? Shi ba kullum kuma ba za mu taɓa daina faɗa ba. Lokacin zaɓe na fito na yi waɗansu maganganu akan ku daina biyo malamin ƙungiyoyin izala ɗin nan. Shi ba Sheikh Idris Dutsen Tanshi, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Kuma billahi lazi duk maganganun da Sheikh Idris yake faɗa kan ƙungiyoyin nan gaskiya ne. Yanzu ku duba abin da wannan malamin ya zo yake yi. Wata a cikin surar Bakara Allah ta fawailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bi samanan qalilan fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Wa'yansu daga cikin malamai musulunci suka ce duk wanda zai fake ƙarƙashin addini, ya fake under the umbrella of Islam saboda samun abun duniya, ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Wannan aya ba wai tana magana akan Yahudawa wanda suka canza littafin Allah kaɗai ba ne. No, duk wanda zai ci da addini ya shiga ƙarƙashin wannan ayan. Kuma wannan shine abin da yake faruwa, malamai sun ɗaure wa azzalumai gindi. Yanzu shi Jingir da ya talle musulun sun take duk masifan da talaka da kashe-kashe da ake, ya taɓa fitowa wani magana akai? Kuna da access da za ku ga shugaban ƙasa, kuna da access da gwamnonin nan, sai kun zo wa'azin ƙasa ka ji malami har yana fariya, na je na samu gwamnawa ne, ni da wani muka yi kaza kaza, amma ba za su iya fitowa su faɗa wa gwamnatin nan, shugabannin gaskiya ba. Saboda haka yan uwa matasa, malaman nan sun dinga kai ku suna baro ku, irin waɗannan gurɓatattun malaman. Wannan malamin Alƙali Salihu Zaria bai da bambanci da Rarara, bai da bambanci da Ado Gwanja. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Da irin wannan addu'an da waƙar Rarara da waƙar Gwanja ba su da wani bambanci. Addu'a ce wacce aka yi dan riya a ɗakin Ka'aba. Inna awwala baiti wudi alin nasi allazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Ku duba, Allah ce man da kallahu, Allah ce kana amina, duk wanda ya shiga cikin ɗakin ya zama amintacce. Amma ka je ɗakin Ka'aba kana addu'a, in dan Allah za ka yi, ana maka bidiyo kuma a saka a social media, ka tura wanda ka yi wa addu'an, saboda su jahilai ne gwamnonin, yawancin su ba san addini ba. Daga ya kamar addu'a shikenan, kawai ya ɗabi kuɗi ya baka, je ka dinga ta sharholin, saboda ka mayar da mutane jahilai, sannan ku ce mu yi shiru. Gwamnan Zamfara bai san ta'addancin da ba, yana ɗaya daga cikin 'yan ta'addan gwamnoni a arewa. Sheikh Murtala Asada malami ne dan uwanka, ahlus sunna ne, yana faɗa shi gwamnan Zamfara yana ɗaya daga cikin wanda ake zargi da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Aka zo aka bashi ministan tsaro. Yana ɗaya daga cikin wanda ya satan da duk arewa ba gwamnan da ya sata irin shi, mugun ɓarawo ne. Yana da kes a EFCC. Kawai da ya zama gwamnatin Tinubu da yake gwamnati ce ta azzalumai, yawanci ɓarayi ya ba appointment. Ku duba irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mutumin da ya sata, ya yi sata dala, an gan shi yana sata red handed, yana da kira a IPC, yana da kira a EFCC, amma Tinubu ya dawo appointment ya bashi. The same thing gwamnan Zamfara, da Tinubu bai ci shugaban kasa ba, ƙarshen da ya kai prison. Duk ka duba irin mutanen da aka kashe, Matawalle na gwamnan Zamfara. Amma saboda son ranka Alƙali Salihu, saboda kai azzalimi ne, saboda kai munafiki ne, ka zo kana bar addu'a a ɗakin Ka'aba. Ka duba irin mutanen da aka kashe lokacin shi, ka duba irin kuɗin da ya sata. Gwamnan nan ne yanzu ya faɗi irin satan da yi, irin motoci da kuɗaɗe da ake zargin shi, har yanzu yana da kes. Amma duk wannan ba damuwanka ba ne, saboda kai za a baka kuɗi da kai da ƴan ƙungiyar ku. Ƙungiyoyin izala sun koma ƙungiyar siyasa, kun zama karnukan farautar 'yan siyasa. Allah ya wadare irin wannan da'awar taka. Saboda haka billahi lazi kuna gane irin wa'annan malaman wanda za su muku tallan 'yan siyasa, idan siyasa ta wuce kuma a ta cin uban ku ba za su iya fita su magana ba. Allah ya saka wa Sheikh Idris Dutsen Tanshi, kuma mu muna tare da Sheikh Idris Dutsen Tanshi 100%. Wallahi kuma muna yin addu'a Allah ya kare Sheikh Idris Dutsen Tanshi. Dan Sheikh Idris Dutsen Tanshi ta inda za gane abun shi akwai gaskiya kuma dan Allah yake, saboda shi dan izala ne kuma ya zo yana aikar izala. Kuma irin wannan yaƙin Sheikh Albani Zaria yayi, Sheikh Jafar Mahmud Adam sun yi. Ga nan kurakurai a cikin izala, amma izalan ba sa faɗa. Kullum kuna ta magana akan ɗariƙa, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan abubuwan da malaman izala suke da malaman ɗariƙa da suke yi, da yanzu kaji sun hau membari suna ta Ahmad Suleiman kai su wata kai waye waye da sauransu. Inda malaman ɗariƙa ne suke alaƙa da 'yan siyasa kamar yadda malaman izala suke yi, kuna nufin da 'yan ɗariƙa za su zauna lafiya? Amma yanzu izala ta bayyana kun zama kwaɗayayyu ne malaman ku, abun duniya shine a gaban ku, ba al'umman ku ba, ba arewa. Ku duba kashe-kashen da ake a arewa, amma ba kwa magana. Wannan azzaluman gwamnoni da azzaluman shugabanni sun kasa taɓuka komai a arewa, amma su kuke addu'a har Buhari ya gama kuna ba shi kariya. Tun da aka halicci Najeriya ba taɓa lalataccen shugaba irin Buhari ba, wanda aka yi sata a lokacin shi, wanda aka kashe 'yan arewa, maƙaryacin shugaba wanda ya alƙawari, duk alƙawarin da Buhari wa talaka san ne karya, maƙaryaci azzalumi, ba taɓa irin shi ba. Amma kuka ta bashi kariya shekara 8. In ka cire Bello Yabo, Sheikh Murtala Asada, Sheikh Albani Gombe, Sheikh Idris Dutsen Tanshi, su kaɗai da suke ta nuna Buhari abin da yake ba daidai ba ne. Amma ku kun zama 'yan abiya rima a shakiɗa, saboda kuna tare da gwamnan Buhari, kuna tare da gwamnonin APC har ya gama. Allah Ubangiji ya warware irin wannan.
Haramta muku an ce ka ce. Kawai ka ɗauki magana a tushe. Idan kana son magana, ka nemo ta daga tushe. Kar ka je ka ji an ce wane kaza ko an ce kaza, kai ma ka ɗauka ka ce haka ne. Musamman zamani da muke ciki na rashin bincike ya yi yawa. Wani kawai a media zai tsinci abu, ko a TikTok ko a Facebook, kawai an faɗi kaza sai ce ai kaza ne. Yanzu in ya zo yana baka labari, sai ka rantse da Allah da shi aka yi abu. Da yana cewa wallahi a TikTok na gani ko wallahi a Facebook na gani. Da kuma babu inda aka fiya da ƙarerai ma irin wannan kafafen. In kana son ka ga yadda ake shirya ƙarerai, abin da bai faru ba a ce ya faru, wallahi babu wannan kafar. Annabi ya hane mu game da ƙila wakala, an ce ka ce, magana daga can an farfada. To kai daga wa ka ji? Ni ma daga wani na ji. Kai da wa ka ji? Ni ma daga wani na ji. Duka kuma sai a rasa daga ina labarin yake. To ƙarshe sai ka fada cikin laifi. Allah kuma ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a Wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka tsaya ka duge ka kai ka tsaya ka kafe ka dinga tsayawa kan abin da baka da ilimi akai. Ka faɗa ka ce haka aka yi kuma baka tabbatar da haka aka yi ba, baka a wajen. An fahimta? Yanzu ko kes ɗin magana da yarinyar nan da ta kashe wancan yaro a Kano a nan satin da ya gabata muka yi magana. Amma yanzu idan ka ji maganganun da suke fitowa malam, ƙila wa ƙala yayi yawa. Yayi yawa ƙila wa ƙala. Wasu suka ce yarinyar da ta haifa ba yarinyar mijin ba ne, yaron wannan kwartan ne da wanda ta kashe ne. Ba ku ga yarinyar tana kama da yaron ba? To dan Allah yanzu wanda zai faɗi wannan, ai ɗaukan alhakin yayi yawa. Ya aka kasan haka? Yanzu za ka iya haɗuwa da wani malam Muniru, ba ku haɗa dangi iya da ba amma kai kama. Yana yiwuwa ko bai yiwuwa? Ba ku haɗa komai ba amma za ku iya kama. Sai a ga cewa gashi kamannin ma wani kamannin ya ɓaci, amma haka nan dai za ka yarda ba ɗan uwanka ba ne, tunda ba babanku ya haife shi ba. To amma abin da zai zo baka mamaki, mutum ya hau ya zauna kan abin da bayi da dalili a kai. In an ce wannan abin da ka ɗauko shi ina ka samu, yarinyar nan ka ce kun ce ba daga maman take ba. To kuna nan sadda aka yi cikin? Su kuna nan sadda ta ɗauki cikin? Kuna nan sadda ta haihu? Dukkanin kuwa ke da shaida kan haka. Ku tsaya akwai abin da ya bayyana mu. Abin da ya ɓuya muku kafa hukunci akai, Allah baya son sa. An ce kaza, mijin yana neman shi wanda aka kashe din, mana ge kenan ko? Yana neman sa a matsayin ɗan luwadi. Shi kuma wannan din yana neman matan wannan nan. Shi ma wannan duk magana ce, to ina tushenta? Duk magana ce wanda ka tsince ta a media sai a zo a ta yadawa. Da wane ne ya je ga abin da aka yi? Me yasa ba za ku tsaya akan abin da ya bayyana muku ba? Kun fahimci abin da kyau? Me yasa ba za ku tsaya akan ba? A'a, magana ce kawai wani ya faɗa. A'a, ko wani ya hau kai ya zauna. Ya ce ya tsara magana, kai kuma sai ka ce eh gaskiya ne. To kai za ka so cewa duk magana da za a kawo kanka a ce gaskiya ne? Za ka so haka? Ba za ka so haka ba. Za ka so duk magana da za a kawo a kanka a yi bincike a kanka kaman ka faɗa, kama a hukunta ka. Shi yasa ko a ƙa'ida a shari'a mutum in ya zo ya ce ya aikata kaza, a ƙa'ida kawai ba za a kama shi a yanke mai hukunci ba, sai an yi bincike kala-kala. Yasa wannan matar da wani mutum da ya zo samu manzo Allah ya ce ya Rasulullah na yi zina, kuma ka san hukuncin zina ga wanda ya taba aure menene? Kisa ne, jefe shi ne. Sai manzo Allah ya ce a shinshina shi yana warin giya ko kore mahaukaci ne. Kaga nan wato ikirarinsa bai tabbatar da a hukunta shi kai tsaye ba, sai an gabatar da wa bincike kan cewa lalle kafin a hukunta shi a tabbatar da ya yi laifin. Saboda gwamma a yi kuskure wajen ƙin hukunta shi da a yi kuskure wajen hukunta shi akan abin da ba laifinsa ba ne. A to misali mun kama mutum ko ya ce ya yi kaza, sai muka ce to a kashe shi, ana kashe sai ta bayyana cewa ba haka ba ne. To yanzu ya za mu yi da shi? Za mu dawo da shi? Ya tafi. An fahimci abin da kyau. An taɓa samun wata mata irin haka ya faru a zamanin wani sarki na magabata da ya wuce a baya. Sai aka ce ta yi sata. Aka ce ta yi sata. Kawai dandana sai aka ɗauko ta aka yanke mata hannu. Khalifa ya sa aka yanke mata hannu. Bincike bincike aka gano ba sata ta yi ba. Sai a gano ba sata ta yi ba. To yanzu ya za a yi? Sarki ya kira ta ya ce ta faɗa duk abin da take so na rayuwa, zai ba ta makwafin hukuncin da aka mata. Amma dai hannunta zai dawo? Zai dawo. Sai ta ce ba ta buƙatar komai, babban abin da yake damanta shine allaka mata abin da bata taɓa yi ba a rayuwarta. To shi yasa nan ya ce an hane mu game da ƙila wa ƙala, kawai ka tsinci magana. Wanzu wani zai iya zuwa ya sharing din post ɗin da ya shekara 5.
A Facebook. Yanzu nan sai ka ga kamar yanzu ya faru. Kana zuwa kai kuma sai ka ce kaza ya faru. An taɓa irin wannan abin a lokacin da boma ba ke tashi a Najeriya. Ina ji bayan Buhari ya hau mulki, bom ya daina tashi da ikon Allah. Sai aka samu sauƙi. Kai wani sai je sharing ɗin wani post a post ɗin da ya faru a 2014. Kaga shi Buhari kuma yana kan mulki wajen 2017 zuwa 18. Wani ya sharing post na 2014 da wata bom ya tashi a Kaduna. In ban manta ba ko dai wazin wannan shekarun. Kawai sai aka zo aka dinga bugo waya cewa bom ya tashi a Kaduna a unguwa kaza. Saboda duk wanda ya je buga mai yan uwan shi da suke wajen sai ya ce an ce bom ya tashi, sai ya ce a ina? A waje kaza. Sai su ce ga ma a waje kaza, ina bom ne ya tashi? Sai a ina ka ga labarin? Sai ce ni ma a Facebook na gani. Wani ne ya sharing post na 2014 ko 13 haka ya yi sharing, kuma sai ya zama kamar yanzu ya faru. Akwai post ɗin da in ya shekara 10 in kai comment a ƙarƙashin post ɗin zai dawo kamar sabo. An fahimci abin da kyau? Yanzu ana iya yin posting ana iya yi zuwa a je a yi comment a wani post ɗin da yake 2000 ko 8 haka. Umar Musa Yar'adua ya rage kuɗin mai. Sai a ce to an rage kuɗin mai. Kai kuma sai ka tsinci abin haka, an rage kuɗin mai, sai ka kama hanyar da mashin ɗinka da gudu gidan mai. Kana zuwa sai kaga an ce mai 700. To ba an rage ba? To yaushe aka rage? Ni ba a Facebook na gani. Kaga ka zama mahaukaci ko mahaukaci da riga. To musulunci bai yarda da wannan ba. Duk abin da za ka gani ka yi bincike akai kamun ka wa kafin ka aikata shi. Kar ka yadda ka je ka kar ka yadda ka tsoma baki ka ji ko wani ya faɗa abu a ce kaza ne. A ko ba haka ba? Mu an sha zuwa a ce mun yi kaza. Wani zai zo ce wai a mana nasiha. Wasu sun ce musu mun yi kaza. Sai a ce to ya aka yi kai ka ce mun yi kaza? Wai da suka gaya maka sun baka evidence? A kawai sun gaya min da sai na ce a zuwa mana nasiha. Ai kafin ka zo ka mana nasiha sai ka yi bincike na yin haka aka taɓa yi. Malam Kabiru, ka zo ka ban labari. Wasu suka kira wani mutum a garin nan, shi ya san mu mun san shi, kuma waɗanda suka kira shi su a Kano suke. Sai suka ce mashi ai mun yi kaza, ai na yi kaza, na yi kaza. Menene ma ya faɗa ne? Akwai wasu abubuwa da ya faɗa. An ce na farko ba na shan, aka ce ba na shan ruwa sai na gora. Kaji na farko laifi na. Mutumin da aka kawo abin in ka gan shi ba za ka ɗauka cewa zai iya tsaurara maganganu irin wannan ba, amma sai ya zama wawa irinsu shi ma. Na biyu ma menene? Akwai na biyu ne. Na ce kuma na fi Dr. Idris Bauchi ilimi. Kaga wayannan maganganu ne guda biyu masu wa. Shi sai ce wai a min magana in ji tsoron Allah. Da haka ga labari ya tsinta an zo an gaya masa. Sai shi Malam Kabiru sai ya ce masa kafin ma ya zo ya kama labarin, sai ya ce masa ka ce mu wayannan mutanen da suka ce malam yayi kaza su baka bidiyon da yayi din, da inda ya faɗa ya ce baya shan ruwa sai na gora, da inda ya ce ya fi Dr. Idris Bauchi ilimi, su baka wannan bidiyon. Idan suka baka bidiyon sai mu duba, kaga shi malam sai zo apologize iya gane kuskure ne. Sai ce to insha Allah zan musu magana. Shiru shiru sati ɗaya sun haɗu, ya labari? Sai ce har yanzu ne da jiransu ba su turo mun ba. Sati biyu har yanzu, to malam ya aka yi ne? Ya ce har yanzu mutanen nan ba, har yanzu ban ji labari ba su turo mun ba. Sai ce to sai malam Kabiru ya ce mashi to abin da dama ya kamata ka yi tun farko kenan kafin ka yi accusing din mu. Tun farko da suka ce maka kaza ne sai ka ce to ku kawo evidence. Ai wane eh mun san shi, dan gidanmu ne, eh dan uwanmu ne, unguwanmu ɗaya. Muna ganin karatun shi wani lokaci muna zuwa mu je mu gansa. To ku kawo labarin. To kaga daga nan idan ba su kawo ba to ya san menene.
Ƙarya ne, ba ma zai ɗauke ta da serious ba, sai watsi da ita inda ya ganta. A to sai kaga mutane kamar masu hankali, kamar sun san ya kamata. To sai a kawo magana a ce ai kaza ne kawai, sai ce ai kaza ne kawai, ai ka ji tsoron Allah. Kuma shi ba zai yadda cewa a mashi irin wannan hukuncin ya yadda ba. A ce komai aka ga gani sai mu ce gaskiya ne, ka ji tsoron Allah. To haka mutane mafi yawancin suke a yau. Ayan da Allah ya ce wa iza qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mun yi watsi da shi. Ayan da Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, mun yi watsi da shi. Ayan da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kathiran minaz zanni inna ba'da dhanni ithmun, duk mun yi watsi da wayannan ayoyin. Muna hukunci da kwakwalan mu. Za a samu kuskure ko ba za a samu? Za a samu kuskure. To kaga duk wayannan maganganun guda biyu ban san sadda na faɗa ba, ban san sadda aka yi ba, duka ban sani ba. To sai aka ce ai kaza ne. A to misali idan na ce ba na shan ruwa sai na gora, laifi ne? Ba matsayi ne ya kai da ba. Eh? Shugaban kasa ma ba ya shan ruwa sai na gora. To kuma mu mun tabbatar da kujerar da muke kai ta fita shugaban kasa. Ko ba ta fi ba? Allah ya tafi a wajen Allah. Yawwa. To me yasa baka yi magana shi shugaban kasa ya sha ba sai mu, ko gwamna ko ciyaman ko minista Abuja? Ok, mu ne baka so mu ji daɗi ko? To ƙarya kake, sai mun ji. To ai asali ma Allah ya ce ma duk abin da kake ganin na adan duniya da jin daɗi, Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu. Na masu imani ne, ba na iska ba ne. Ai iska kawai suna cin kawai albarkacin kaza ne kaɗan garewa. Amma Allah bai halicci arzikin duniya kawai dan fasikai ko dan kafirai su more ba. Wallahi asali masu imani ake so su more, sai dai kawai dai kai da baka ga dama ba, baka so ko baka tashi ka nema ba. Ba za ka kai tsammanin cewa a'a duk wani abin da dan adam yake buƙata ni ma dan adam ne ina buƙata. To saboda haka irin wannan kila wa kalan wallahi sai mun nisance shi za mu zauna lafiya. Ya zane idan ka buka ce mun wane yayi kaza, sai in ce a to bari in kira wana, ko bari mu tattauna da wana, ko kuma a'a nasiha kake so in masa ko yaya. Wani ya taba zuwa ya ce min wane ya ce kaza a kaina, ai ya ce kaza, ya ce kaza. Na farko in ka ce wane kaza ya ce kaza a kaina, na farko zan duba zai iya faɗan. In zai iya faɗa, na san cewa na taɓa kama shi da irin wannan, to bana buƙata in bata lokaci dan ba sabon abu ba ne. In ka ce min zai ce to shi kenan Allah ya shirye shi, ko kuma to sai what, so what, dama zai faɗan na sani, saboda na san dama yana adawa da ni. To wanda yake adawa da kai sai aka ce ya ce kaza a kanka, sabon abu ne? Ba sabon abu ba ne. A'a, amma mutumin da baka taba sani yana adawa da kai ba sai aka ce ya ce kaza, to kana da buƙata kai wa kai bincike. Haka wani zai same ni ya ce wane ya ce kaza a kaina, wai na yi kaza na yi kaza. Sai na ce to ina da namban wannan, bari in kira shi. Sai ce a'a kar in kira shi. Na ce akan me? In baka son kira shi me yasa za ka kama labarin kuma? A'a to ai so nake a kawo ƙarshen matsala, tunda ka ce na yi kaza, shi ya faɗa maka na yi kaza, to ai sai in kira shi in ce to ya aka yi? A'a ya ce masa wai na wuce na gan shi ban mai sallama ba, na harare shi. Sai na ce ni ne haka shi wane ya gaya maka? Ka ce eh shi. Na ce to bari in kira shi in ji yaushe aka yi haka. Sai ce kuma a'a kar in kira shi. To yanzu kaga yanzu idan na bar maganan zan je in kwana ina jin haushin shi. To mafi a'ala in yi maganan shi kuma ya tabbatar da cewa duk magana da zai kawo to ya tabbatar ya kawo gaskiya, dan za a bincike a kanta. To saboda haka sai an riƙa ɗaukar wa mutane wa matakai wa kasratu su'al, da yawan tambayoyi. Yawan tambayoyi yana daga cikin abin da Allah baya so, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe mu akai, ya ce mu daina yawan wato ainihin tambayoyi, domin yawan tambayoyi mara ma'ana yana iya kai mutum zuwa ga ainihin hallaka. Na'am. Sai ya sake cewa wa ida'atal mal, da tozarta dukiya.